Ƙawancen Iran da Rasha da China. Shin menene tunaninka idan aka ambaci ƙawancen Iran da Rasha da kuma China? Assalamu alaikum ‘yan uwa. A yau zan yi muku bayani akan yadda ƙasar Iran ke da ƙawance da manyan ƙasashen guda biyu, Rasha da China. Ƙawancen yana da mahimmanci saboda ya shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki a duniya. Iran da Rasha. Da farko, bari mu fara da Rasha. Ƙawancen Iran da Rasha ya fi ƙarfi ne akan tsaro da yaƙi. Rasha tana sayarwa Iran da makaman tsaron sararin samaniya, wato Air Defense System, tun daga S-300 har zuwa S-500. A gefe guda, Iran tana taimakawa Rasha da jirage marasa matuƙa, wato drones, a yaƙin Ukraine, kamar su Ababil, Mohajer, Shahed, Range Attack da dai sauransu. Kuma sun haɗa kai a Siriya wajen goyon bayan gwamnatin Bashar al-Assad. Sannan suna da buri guda, adawa da Amurka da yammacin duniya. Amma akwai gasa a tsakaninsu, saboda dukkansu suna da tarin man fetur da iskan gas. Kuma kowanne yana so ya yi rinjaye a kasuwa. Iran da China. Yanzu bari mu koma ga China. Wannan ƙawancin ya fi ƙarfi ne ga tattalin arziki. China ita ce babbar mai sayan mai daga Iran, musamman tun bayan takunkumin Amurka ga Iran. A shekarar 2021 suka rattaba hannu akan yarjejeniyar shekaru 25, inda China za ta iya zuba har kimanin dalar Amurka biliyan 400 a Iran a fannoni kamar makamashi, sufuri da fasaha. Iran tana da mahimmanci wajen shirin Belt and Road Initiative na China, wanda ke haɗa Asia da Turai da Afirka. Sai dai China ba za ta iya tsaya tsayin daka ta kare Iran ba, idan hakan zai kawo cikas ga kasuwancinta da yammacin duniya. Takaitawa. To idan muka takaita, Iran, Rasha, ƙawancin tsaro da yaƙi, sai kuma Iran, China, ƙawancin tattalin arziki. Dukkansu suna taimakawa Iran wajen guje ma tasirin takunkumin Amurka, amma kowanne na yin hakan ne domin maslahar kansa. Iran kuma tana amfani da wannan dama wajen samun goyon baya daga ɓangarorin biyu. Wannan shine bambancin ƙawancen Iran da Rasha da kuma Iran da China. Yanzu tambaya ita ce, wanne ne ya fi amfani wa Iran a nan gaba? Ƙawancen tsaro da Rasha ko kuwa ƙawancen tattalin arziki da China? Ku faɗi ra'ayoyinku a comment.